Assalamu alaikum. Mallakin waye kashi na 12. Injiniya sai kai komo yake a falon da suka hallara ga baki ɗaya halin gidan. Waya ce a hannun shi, sai faman danna lambar Irfan yake, amma ba ta shiga. Waya abokan aikin su na kamfani ya shiga kira, amma babu wanda ya ji ɗuriyar Irfan. Masu kuka suna yi, masu ban haƙuri suna yi, gashi Irfan ba shi da wani takamaiman aboki a nan balle su kira shi. Hankalinsu ya kai ƙololuwar tashi. Amma Irfan ba shi da hankali ko kaɗan, yanzu idan ya salwantar da rayuwar 'yar mutane ya za mu yi? Duk wannan abin da yake fa akan ta ɓata mai project shine ya ɗauke ta ya kai ta har ofis domin ta kare kanta. Tun safe na ce ya dawo da ita gida, ban san ina ya kai ta ba, gashi ya kashe wayarsa. Duk yanda ya je zai zo ya same ni ne a gidan nan. Ire-iren faɗan da injiniya ke yi kenan. Nazib, ya isa haka, ka daina faɗin maganganu haka, ba mu san wani hali suke ciki ba. Na san Irfan ba zai yi abin da zai cutar da ita ba. Mu dai mu yi addu'a Allah ya bayyana su. Nadiya kuwa cike da mamaki take kallon dad ɗin nata, zuciyarta na raya mata wani al'amari na daban. Mami, gobe insha Allah zan je Garko na karɓo magani. Sadiq ya faɗa sanda yake jefa Lipton cikin kofi. Mami ce ta jinjina kai ta ce, amma motar taka za ta je kuwa? Na ji ka ce an buga maka ita. Gyaɗa mata kai Sadiq ya ce, za ta je mami, bamba ce kawai ta ɗan bugu. To Allah ya kai me sa kuma a dace. Mami ta faɗa sanda Rukayya ta shigo falon. Sannu yaya, Rukayya ta ce. Murmushi ya sakar mata mai cike da fassarori. Ya ce, yawwa yar uwa, ya shirye-shiryen fara jami'a? Murmushi ta ɗan sunkuyar da kanta ta ce, ana kai yaya. To Allah ya taimaka. Wata takarda Rukayya ta miƙa wa mami kafin ta ce, mami, dama ɗazu mutanen nan suka kawo miki. Da sauri mami ta karɓa tana duba, murmushi ta soma tana faɗin, alhamdulillahi. Ku gani sun karɓe ni, zan fara girka abinci a cafeteria ɗin makarantar. Gabaki ɗaya farin cikinsu ya kasa ɓoyuwa. Allah sarki, haka Allah kan yi lamarinsa, a lokaci guda sai ga ƙofar samu tana buɗe maka. Ga Sadiq ya samu aiki a MM Builders, ga mami ta samu sana'a babba a university a Najeriya kamar university ɗin da ta samu. Ɓangaren Irfan gani ya ta takure tana ciccije baki. Kallonta ya ce, me ke damunki? Ba tare ta kalle shi ba ta ce, ciki na ke ciwo. Cikin kowane kula ya ce, ko ciwon ku ne irin na mata? Kallon mamaki ta bi shi da shi, ya aka yi ya gane? Girgiza kai ta fuska a tamke ta ce, ni ban ce ba. Ai dama ban ce kin ce ba, ya faɗa sanda ya miƙe ya sa hannu a aljihun wandonsa ya ji alamun abu. Da sauri ya ciro yana kalla. Wata chocolate ce guda biyu, bai san sanda murmushi ya kubce masa ba. Allah sarki, Allah maso bayansa. Bacin haka bai san wani dalili ba ne zai sa ya saka wannan abun a aljihunsa. Wani ɗan short bread ne ya saka shi a aljihun wandonsa. Wata zuciya ce ta ce, wannan shine taimakon Allah. Hamdala yayi kafin ya buɗe ɗaya ya ɗauka ya miƙa wa Dija. Kasa karɓa ta sai juyi take yi. Nan fa Irfan ya ga abun nata da gaske ne, na hankalin shi ya tayi sosai. Zama ya gefenta yana mata sanadi, ya rasa me zai yi mata. Robar ruwa ya hango can gefe, da sauri ya ɗauko ya tsiyaya. Har yanzu ana ɗan yayyafi. Wanke robar ya sannan ya taro mata ruwa a ciki. Gefenta ya zauna ya ce, tashi ki sha ruwa. Girgiza mishi kai ta alamun a'a. Ya ɗan yi shiru yana binta da kallo, bai kuma cewa komai bai koma gefe ya rabka uban tagumi. Lalle babu bawan da ya fi ƙarfin jarabta Allah. Yau shi Irfan shine mota ta ɓaci, gashi akan hanya. Kuma ruwa ma na sama yake tara. Lalle Allah ya isa a ji tsoronsa, zai iya canja lamuran bawansa a lokacin da ya so. Tunanin shi ne yanke sanda suka ji ƙarar tafiyar mutane sun doso inda suke. Da sauri ya miƙe yana leƙe, ita ma Dija miƙewa ta da ƙyar tana raba idanuwa. Muryar mutane suka soma juyawa. Kai oga, yau fa ba mu kamu ba. Ni fa a hannu nake, gashi na je na babbanki magani, gashi yau Esther bata fito aiki ba. Wallahi yau ko da wace irin mace ne gamo mai raba ni da ita sai Allah. Tashin hankalin da Dija ta shiga ko kama kafar Irfan bata yi ba, jin maganganun da suke juyowa a kunnensu.
Shi dai a lokacin Irfanin jinin jikinsa ne ya daskare jin wannan magana. Ya zai idan wani abu ya sami 'yar mutane shi da ya ɗauko ta? Toshe mata baki yayi, ya ja ta suka fara tafiya da sanda domin kauce waɗannan mugayen mutanen. Suna cikin tafiya ne suna gudu har ta sare saboda ciwon da cikinta yake. Haka ya ɗauke ta a kafaɗa suna tafiya, shi ma ko ganin gabansa baya yi. Suna cikin tafiya ne suka ji sun buge abu. Gabaki ɗayansu suka faɗi. Su dai ba za su iya tuna ga abin da ya faru ba, sai farkawa suka yi suka gansu a wani gida na daban. A lokacin nan da suke cikin wannan halin, Sadiq ne ya fito domin ya je ya ɗan nemo wa Dada magani. Shine to ya bige su a mota, ya ɗauko su ya kawo su gida. Mami ce ta gyara musu duk ciwukan da ke jikinsu, sai suka tausaya musu da jin wannan labari nasu da suka faɗi su. Dija da Rukayya suna ɗakin Rukayya, a can ta wanka, Rukayya ta bata kaya ta kintsa jikinta. Irfan ya dubi Sadiq ya ce, wato a gaskiya Sadiq, samun mutane irin ku a wannan lokacin na da matuƙar wahala, na gode. Sadiq ne ya ce, haba Irfan, ka daina faɗin haka please. Duk wanda ya taimaki wani kansa ya taimaka. Na yi mamaki lokacin da na ga ashe ku ne na bige, me ya kaka irin wannan yanayin? Ashe tsautsayi ne ya fito da kai. Wayar Sadiq ya amsa ya shiga neman layin, amma bugu biyu ta ɗaga da sallama. Lokacin suna tsaka da koma station inda injiniya zai koma ya ƙara report. Jin muryar Irfan ya sa amma miƙewa tsaye babu shiri tana faɗin, Irfan, me ya faru da ku? Ina Dija? Ki kwantar da hankalinki please, muna nan lafiya, muna kan hanyar mu ta dawo gida. Injiniya ne saurin amsa waya ya kara a kunnen shi. Ashe baka da hankali Irfan, tunda nake da kai baka taba ganin bacin raina ba ko? To ina mai tabbatar maka ka kuskura kai abin da zai sa raina ya ɓaci. Duk inda kuke maza ku taho gida. Daga haka injiniya katse, ko sauraron Irfan bai ba. Lalle ran daɗin sa ya ɓaci, bai taɓa jin shi cikin irin yanayi haka ba. Sadiq ne ya shigo cikin ɗakin ɗauke da abinci yana faɗin, aboki bismillah. Baka ci komai ba har yanzu. Girgiza kai kawai Irfan ya ce, na gode Sadiq, hankalin iyayenmu ya tashi. Muna buƙatar mu tafi. Daga haka ya sa kai ya fito. Dole Sadiq ya biyo bayan shi. A falo suka tarar da haukan dadiya ta yi sosai, sai fama ake da ita. Ta kankame Dija tana faɗin babu mai raba su. Dija kuwa sai kuka take dan sosai Dada ta kankame ta, numfashinta ma da ƙyar yake fita. Da mugun mamaki Irfan ke kallon lamarin. Mami ta ƙaraso wajensu da sauri take faɗin, yanzu nake cewa Rukayya ta kira ku. Ku zo ku taimaka ku ƙwace Dija a hannun Dada. Sadiq ne ya ƙarasa ya soma lallashin Dada yana mata wasa da 'yan dabaru don ya samu ya ƙwaci Dija. Wani ƙoƙari yake amma ina, sai duka take kai wa Sadiq. Sai da ya kwanta, kar ka ƙwace min yata, kar ka zo kusa da ni. Tana huci take faɗin haka, tana hararar Sadiq. Nan fa ta shiga makure wuyan Dija tana faɗin, sun kashe min yata, sun kashe ta. Ai a tamanin Irfan ne wani tsalle, duk da ɗingishin da yake. Bai hana shi cafko Dija ba, suka shiga kokawa da Dada. Cizo ya kushi duk bai hana Irfan ƙwace Dija ba. Dija kan bata san sanda ta rungume Irfan ba, ta kankame shi cikin jikinta saboda tsabar tsoratar da ta yi. Sun jima a haka, hankali ya zame ta daga jikinsa yana mata masauki da kan kujera. Mami ta dubi Rukayya ta ce, maza ka mata ruwa ta sha. Da sauri Rukayya ta kawo mata kwaf ɗin ruwa ta miƙa wa Irfan da ke zaune gefenta. Hannu Irfan ya sa ya karɓa ya dubi Dija. Da har lokacin jikinta rawa yake saboda tsoron riƙon da Dada ta mata. Cikin sassanyen murya ce, ki karɓi ruwan ki sha. Dago ido ta tana kallon, sai ta samu kanta da kasa mashi musu. A hankali ta sa hannu ta karɓa ta soma sha. Sadiq kuma tuni ya ta maza ya shige da Dada ɗaki ya kulle ta. Sosai lamarin ya ba Dija tsoro, haka kawai ta ji mahaukaciyar ta shiga ranta. Haka nan duk da zafin makurar ta sha, bata so aka raba tsakaninsu ba, jikinta duk ya mace saboda wani iri da take ji. Har waje su Mami da Rukayya suka rako su yayin da Sadiq ya ja su zuwa gida. Safwan ne zaune gaban Yakumbo mahaifiyarsa, nasiha take mashi game da duniya. Safwan, kaga ku biyu rak Allah ya bani, daga kai sai murgayi yayanka. Gashi shi ma yau baya nan, saura kai kaɗai. Safwan, ina so ka karɓi duniya, ka bi duniya a sannu, sannan idan ka tashi aure ka auri matar kirki.
Abu na gaba, ban ce kar ka rinka zuwa duba Aziza ba. Yarka ce tunda yar yar ɗan uwanka ce. Amma ko kaɗan bana so kana alaƙa da waɗannan mutanen don ba su da mutunci. Ba su san mutunci ba. Taɓe baki Safwan ne ya miƙe yana faɗin, Yakumbo, Aziza dai jikar ki ce kuma yar yayana ce, don haka babu yanda za a ce mu rabu da ita. Ni kin ga ma yanzu idan na fita can na nufa. Baki sake Yakumbo ke bin Safwan da kallo har ya fice, ta ma rasa kalma guda da za ta faɗa mishi. Tunda suka karyo kwana zuciyarsa ta kuma jaddada masa, anya Irfan ba ɗan injiniya Nazif ba ne? Wata zuciya ce ta ce ka dakata dai ka ga inda kuka nufa. Da wannan tunanin har suka iso ma keken gate ɗin gidan injiniya Mumtaz. Sadiq ya dubi Irfan ya ce, dama kai ɗan gidan nan ne? Ina ta kokonto a cikin zuciyata don kamar na ga fuskar ka a ma'aikatar. Ka san dad ɗina ne? Na san shi mana, jiya jiya ya ɗauke ni a kamfanin ku aiki. Mutumin yana da mutunci da sanar darajar ɗan adam. Murmushi kawai Irfan ne ba tare da ya ce komai ba. Dija kuwa cewa ta aranta, tabbas ka yi gaskiya Sadiq. Injiniya akwai sanin darajar ɗan adam. Daidai lokacin da aka buɗe musu gate na gaba. Sallamarsu da suka yi a bakin ƙofa ya daidai da jan hankalin mutanen falon. Irfan ne ya soma sako kafarsa da niyyar shigowa cikin tsantsan bacin rai wanda ya rufe da injiniya ko kula da yanayin Irfan bai ba. Ya miƙe ya nufe shi, bai yi wata wata sauke mishi lafiyayyen mari. Ba Irfan kawai ba, har ta samu ma da Nadiya da ke zaune cikin falon sai da suka girgiza. Dija da Sadiq da ke ƙoƙarin shigowa ai tuni suka kafe kafarsu suka kasa ƙarasowa. Da mugun mamaki Irfan ya dago yana duban mahaifin nasa da yake dafa da kuncin shi. Abu ne da bai taɓa shiga tsakanin sa da yaransa ba, lalle ran maza ya ɓaci. Rai ya ɓaci amma ta taso tana faɗin, me yasa zaka dake shi Nazif? Baka ganin yanayinsa ne? Ka bari mu ji ta bakin shi. Injiniya na wuce yake faɗin, me za mu ji, me zai ce mana? Ban san rashin hankalin Irfan har ya kai haka ba. A wato zaman ka a Turai har ya kai ka ɗauki budurwa sukutun ka gudu da ita ko? Ya isa haka, amma ta faɗa cikin kakkausan murya. Ta sa tana riƙo Irfan wanda har lokacin yake nan kamar mutum mutumi saboda tsaban mamakin yadda daɗi ya dake shi. Kasa zama Irfan ne don kuwa tuni fuskarsa ta yi jajir, zuciyarsa na ta farfasa. Shi ba zafin marin ne ya dame shi ba, zargin da daɗi ke masa me yake nufi kenan? Yana nufin shi ɗin ɗan iska ne ko me? Rai a ɓace Irfan ya juya fice daga falon gabaki ɗaya. Kallon da yawa Dija ya ɗauke kansa zai wuce, ita kam kasa kallon sa ta yi. Sadiq ne ya soma bin shi yana kiransa, ko sauraron shi bai ba. Ɓangaren sa ya shige ya kulle ƙofa. Amma ce ta riƙo hannun Dija suka shiga falon yayin da Sadiq ya take musu baya. Ko kaɗan Dija ta kasa ɗaga ido ta kalli injiniya. Bata sani ba, amma kullum girmansa take gani a cikin idanuwanta. Sai dai yau abin da yawa Irfan sosai ya taɓa zuciyarta. Sadiq, injiniya ya kira sunan Sadiq yana mai kallonsa cike da mamaki. Sadiq ya ƙaraso yana mai risina ya gaida injiniya, nan Sadiq ya kwashe komai ya faɗa musu. Nan fa injiniya ya daɗa harzuƙa yana faɗin, ban da rashin hankali irin na Irfan, yanzu da wani abin ya same su fa. Sannan ya kama ya ɗauki yarinya ya tafi da ita, ta yi kwanan daji fi sabilillahi. Dija kan tuni ta sulale ta gudu ɗaki, nan kuwa kirjinta barazanar tarwatsewa yake saboda bugawa da sauri da sauri. Dama har yanzu zuciyarta bata daina tunanin mahaukaciyar can ba. Sannan sai yanzu mafarkinta da take yi da wata mahaukaciya ya dawo mata a kwakwalwarta. Nan fa Sadiq ya shiga ba injiniya baki yana nuna mishi faruwa hakan muƙaddari ne daga Allah. Daga ƙarshe injiniya da amma suka yi godiya ga Sadiq, ya miƙe da niyyar tafiya amma ta ce a'a, ba ka tafi hakan nan ba, ko ruwa baka sha ba. Ta jiyo ko za ta ga ɗaya daga cikin ma'aikatan, idan ta ya sauka akan Nadiya da ke bin Sadiq da wani asirtaccen kallo, don kuwa sarai ta gane shi. Yawa Nadiya, kawo mishi abin taɓawa, amma ta ce tana mai kallon Nadiya. Sai sannan idan Sadiq ya sauka kan Nadiya. Shi ma ya gane ta, mara kunyar yarinyar nan ce. Sunan da zuciyarsa ta laƙaba Nadiya kenan. A'a wallahi ba komai, yanzu zan tafi ma ai. Sadiq ya ce yana ɗan shafa kansa. Injiniya ya ce no Sadiq, ka zauna ka huta ka ɗan taɓa wani abu, ba zan ji daɗi ba. Ka zo har gidana ka tafi hakan nan. Ka saki jikinka kamar a gida kake.
Babu yanda Sadiq ya iya, don kuwa ogan nashi ya gama ɗaure shi da jijiyoyin wuyarsa, dole ya zauna. Amma da injiniya suka miƙe suka nufi gadin ɗin da ke cikin gidan don tattaunawa. Ya na fuska Nadiya ta sanda ta ga Sadiq ya ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba. Zama ta ta miƙe kafafuwan da ta saka earpiece a kunnen da ta shiga kwala Zulai kira. Babu shiri Zulai ta bayyana a gabanta. Cewa ta yi, "Ki kawo mai abin taɓawa," ta faɗa tana mai nuna Sadiq. Kamar ya miƙe ya kai mata naushi haka ya ji dan takaici. Da ba dan kar ya fice injiniya gan shi ba da tuni ya tafiyarsa. Cike da ladabi Zulai ta amsa kafin ta wuce kicin don aiwatar da umarnin Nadiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.